Wanda ya gyara ko ahaduha, it means ma'ana yana nufin ajubatu kenan ko kuma jawabatu. To tunda guda biyu ne, don me za a ce ajubatu, a ce jawabani? Akwai jawabi guda biyu. Tunda ya ce da ahadu ba, sai ce asani, bai kawo na uku kuma ya nuna guda biyu ne. Sai ce wasani, amsa na biyu kuma.
يسمع صاحبه وشغله عنه.
Lam yasma asbahu, lokacin da shi mai ce masa ka ce insha Allah ya ce bai ji ba.
وشغل عنه.
Ya kuma hankalinsa ya ɗauku akan wannan.
وقوله رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من
Da ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulki wanda wani mutum ba zai yi irin wannan mulki a bayana ba, amma
لن يفعل هذا سليمان غيرة في على الدنيا.
Ba wai ya ce kada wani ya yi mulki irin nashi don kada ya zamana wato yana son a ce ba wanda ya samu duniya irin nashi ba ne, ba haka ba. Ka san malamai suna gaya mana cewa duk duniya mutum huɗu ne suke mallaki duniya, mulkin duniya cikakke mutum huɗu ne. Amma ana gaya maka ka sani ka riƙa cire manzo Allah ce. Mutum huɗu ne suka mallaki duniya, biyu mutum kafirai, Annabi Sulaiman musulmi ɗaya, Luqmanul Hikima musulmi biyu, ɗaya kafiri a Fir'aun, ɗaya kafiri Bukhtu Nasar. To saboda haka shi Annabi Sulaiman da mulkinsa sai ce Allah kakka ba wani mulki irin yadda ka ban baya na har abada. To sai Allah ya ba a manzo Allah wani abu kwana ɗaya tak wanda manzo Allah baya ma lissafin wannan abu, ko al'umma annabi ba sa ma lissafin wannan abu wadda ta wuce abin da aka ba Annabi Sulaiman da ya fara. Sai manzo Allah ya ce na bar wannan ne kada ya zamo a ce ba a amsa addu'ar dan uwana Sulaiman ba, don da na yi shi ya zama abin da ya roƙi Allah bai amsu ba. Menene wannan abin? Ya ce ina sallah, ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cikin sallah sai na ga shedan ya zo yana so ya ɗauke mun hankali, da Allah ya ɗauki yaron nan. Ya ce ina sallah sai na ga shedan ya zo yana so ya ɗauke mun wasa da hankali, in ji ma'aiki. Ya ce da na kai raka'a da biyu na sallama sai na bi shi na kama shi, sai na ɗaura shi a turken can da kuke gani, na ci gaba da sallah. Da manzo Allah bai kwance mana shi ba da alaihi lahi alaihi duk da mun huta. Hayaniyar da ake fama duk ba za a yi ta ba. Da ba magana bata, kowa zai zama shi ne yake. To amma kuma in ba a samu an bata ba, idan wa za a sa a wuta? Wani malami ya ce sai ba sai Allah ya cika ta da kudurarsa ba, ba an huta ba? Mu kuma duk sai kai mu aljanna, shi kuma zai cika ta da kudurarsa. Menene da ba inna ma amruhu idza arada shay'an sai ce to kun mari'a ki cika da ikon shi kan sai ta cika ta, ko ba haka ba? Eh, kuma ka san idan maza ya ce to da tura addu'ar Annabi Sulaiman na gama sallah sai na kunce shi, domin ya fi ƙarfin asirfin ya sha kan Annabi Sulaiman har ya jarabce shi, ya faɗa mishi wasu wasu. To ya kuma kasa ganin shi balle kama shi, ni ko na kama shi. To ba mulki ta fi nasa ba kenan? Ya ce sai na sake shi kada ya zama ba amsa addu'a Annabi Sulaiman ba. Ai annabi fa daban ne. Na'am. Sai ya ce mene? Ya wai Annabi Sulaiman ko da ya roƙi Allah wannan kada ya ba wani mulki, ba wai don yana son duniya ba ne, a'a, an gane.
مقصوده في ذلك على ما ذكره المفسرون.
Eh.
ولا نفاسة بها.
Ba kuma yana gasa da shi ya samu duniya wani ba zai samu ba ne.
ولكن مقصده في ذلك على ما ذكره المفسرون.
Amma abin da yake nufi shine kamar yadda masu tafsiri suka faɗi.
نعم، ألا يسلط عليه أحد.
Kada Allah ya sallada wani mutum akan shi, shi Annabi Sulaimanu.
كما يسلط عليه الشيطان.
Kama sullida alaihi shaytan, kamar yadda aka sallada shaytan a kansa har ya jarabce shi da abin da ya yi ɗin nan.
إياه.
Allah zai salabahu iyahu, wanda ya raba shi da kujerarsa.
مدة امتحان.
Daidai kwanakin da aka jarabce shi.
نعم، على قول من قال ذلك.
Dangane da faɗan wanda ya faɗi wannan, kamar malam shi bai karɓi abin ba kenan.
نعم، وقيل بل أراد أن يكون له من الله فضيلة.
An ce Annabi Sulaiman abin da ya sa ya roƙi Allah cewa kada Allah ya ba wani mulki wani irin nashi a bayan shi, ga hikima mu ji da kyau. Ya ce yana so da a ce shi ma yana da wata. Yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam kowa ya san shi yana da daraja, an sa shi a wuta ta kasa kona shi.
Kuma wutar daban da wutar Allah da za a yi a lahira, Allah ka kiyaye mu ba.